Muhammadin wa ali tayyibin tahirin. To lalle kam da jiya na yi zu da ba ku ji sharhi ba. To yanzu zan ɗora cikin abin da na fara jiya dangane da wasiyan Imam Ja'far Sadiq na yadda mai azumi ya kamata ya kasance. Wannan ma ausa bihi Maulana As-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi faqal: idza asbahta sa'iman, in ka waye gari kana mai azumi, falyasum sam'uka wa basaruka wa sha'ruka wa jilduka wa jami'u jawarihik. In ka waye gari kana mai azumi, to jin ka yi azumi, ganin ka yi azumi, shu'urinka, zan ce mai shu'uri saboda shi ba haushi jiji yake cewa, shu'urinka ya azumi, fatar ka ta yi azumi, kai duk gaɓuɓɓanka duk su yi azumi. Ai anil muharramat balil makruhat aida, ma'ana azumin wayannan gaɓuɓɓuwa daga barin haramomi kai ma har da makaruhai. Menene azumi? Azumi shine kamewa. Kamewa me ake kamewa? Ga barin abu, ka bar abu shine kayi masa azumi. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Maryam, ya nuna suna azumin magana. Mu ba kawai ba mu azumin magana ba ne, amma hana mu, an hana mu azumin magana. Yawa, wato sukan yi azumi ya zama mutum yana azumi ba zai magana ba sam sam. Mu amma an hana mu azumin magana, amma ana cewa daidai gwargwado bakinka ya zama ka kame shi sai faɗan abin da yake mai kyau. In ma kana zikiri ne, zikiri ko karatun alkur'ani ko addu'a ko kana faɗin magana mai kyau ko kuma kai shi, kar ka faɗi haram, banda zage-zage, banda giba. Kaga bakinka ya yi azumi kenan, ba cikinka kawai ba. Duk azumin ciki shine ba a sa mashi abinci ba. To azumin magana, wato nan mutum cewa ka kama bakinka daga faɗan haram da ma duk abin da bai makaruhi ko abin da bai da amfani, ko da magana za ka yi sai ka yi economizing ɗin kalmominka, ka zazzaɓo kalmomin da suka zama lazim. Ko da za ka ba da umarni ka ce ai kaza, sai ka faɗi kalmomin da sun wadatar, ban da zauna a yi ta firace-firace, a yi ta surutai. Ko da ko na halas ne, ballantana ma daga nan ma za a faɗa makaruhi, kila ma a faɗa haram. Al misali giba haramun. To jinka kuma kamar yadda harshenka zai yi azumi, to jinka ya yi azumi, ya zama ka kama kunninka daga jin duk abin da bai halatta ka ji ba, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da giba yi da wani da duk zantutu yasassun zantuka, ya zama ka kare kanka daga kunnuwanka daga jin wayan. Kaga kunninka ya yi azumi ke. Sannan kuma ganinka ya azumi, idonka ya azumi daga ganin abin da ya haramta, ka tsoron idanunka. Musamman lokacin mu nan na fitina, da ne in kai zaman ka a gidanka lafiya lau, yanzu ko akwai akwatin talabishin, akwai shasha ɗin kwamfuta, ran da ka matsa ka kallo wani abu to ka kalla, ko a talabishin ka matsa ka ga kalle wani abu, ba ce kar kalli talabishin ba, amma kalli alkhairi mana, akwai alkhairai da yawa. Wani abu da su ke da ban mamaki, da Ramadan ya kama sai wasu su fara wa'yansu silsilat na fima-fimai na nishaɗi a lokacin Ramadan, kuma duk da ranar Ramadan kamar suna idan su kamar shaidanu suna son shigaltar da mutane ne, sai su ce wannan fim din a Ramadan za a yi, sai a riƙa yin shi a Ramadan. Sai kai an fara fim ɗin nan yana son ya ga ƙarin me ya faru, kuma fim din ba zikiri ba ne. Na akwai programs da yawa na talabishin wanda yake suke da amfani akan yi a Ramadan, la'alla wanda suke na ilmantarwa, wanda yake kallon su yana iya amfanarwa. To saboda aka ce wannan ba laifi da shi.
Amma dai ma inda zaka shagalta da idanunka ka kalli mushafin Alqur'ani da littafan azkar, da yafi maka alkhairi. Sannan kuma gashin ka ma ko sha'ar ko kuma shi'urin ka ma, wato ya zama abin da zai taɓe ka kenan, da jirruka fatan jikin ka ma, kai da duk gaɓuɓanka. Kaga hannu zai azumi kenan daga barin taɓan abin da bai halarta ya taɓa ba. Kafa ita ma za ta yi azumi daga barin zuwa inda bai halarta aje ba, ko ma inda ya zama karuhi, ko ma abin da ake ce ma yawo, tafiya ba wurin zuwa, ina ka ina yawatawa ne, Allah ya sauke. To kaga ainihin sai ya zama kafanka kana takawa na zuwa mai wajen majalisar zikir da wajen sada zumunci da wurin da zai amfane ka. Har da yanzu a tambaye ka ina za ka, in ka faɗi za a je, za ka ci abin za ka yi alkhairi, za ka je alkhairi. Ko za ka je wajen, za ka je masallaci ne, ko za ka je majalisin zikir ne, ko kuma za ka je sada zumunci ne, ko za ka je taimakon gajiyayyu ne, ko za ka je ziyartar mara lafiya ne, ko wani abu mai kana, kaga kafan ka ya azumi ke. To da sauran duk abubuwan ka ba sai na faɗa ba, kowanne ya azumi. Har wala yau Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce wala yakun yawmu sawmika ka yawmu iftarik, kada ranar yinin azumin ka ya zama kamar yinin cin ka, wanda yadda muka saba ran da baka azumi da ya zama ya bambanta da ran da kake azumi. Wato ranar azumin ka ya bambanta da ran da baka azumi, domin ranar azumi duk da ko ba ranar azumi ba haramun ne kawai wasu abubuwa, amma ya fi tsanani a lokacin azumi. Wayansu abubuwan makaruhai ne ko azumi ko ba azumi, amma ya fi tsanani ne azumi. To wasu abubuwan kuma sun halatta za ka yi in ba azumi, amma ba makana azumi sai ka kame. Har wala alayhi salam ya ce inna siyama laysa min at-ta'ami wash-sharabi wahdahuma, azumi fa ba daga barin abinci da abin sha ne su biyu nan kawai ba. Fa idza sumtum fahfazu alsinatakum anil kadhib, in kun yi azumi ku kiyaye harsunanku daga ƙarya. A cikin koyarwar imamiya, mazhaban Imam Ja'far Sadiq, ainihin wanda ya ma Allah ƙarya da gangan ko ya ma annabi ƙarya da gangan yana azumi, to azuminsa ya kare azuminsa kamar wanda ya ci abinci ne, kuma ramuwa da kafara sun hau kansa. Kamar da zai ce annabi ya ce kaza alhali bai ce ba kuma yana sani, to ramuwa da kafara ya hau kansa. Haka nan ana ilhaƙin aimatul masumin shi ma da wannan, da zai ce Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza alhali bai ce ba, shi ma ramuwa da kafara ya hau kansa. Saboda ku kare bakunan ku daga ƙarya. Wa gaddu absarakum amma harrama Allah, ku kuma kare gannan ku daga abin da Allah ya haramta. Yake cewa wannan lokaci namu na kalle kalle, baka fita ba kallo ya biyo ka gida, to runtsa ido. Wala tanaza'u, kar ku yi jayayya, gardama, ai kaza ne, ai wallahi ba haka ba ne, wallahi sai a shiga gardardami har da fada, kar ku yi wannan banda in ana azumi. Wala ta hasadu, kar ku ma juna hasada. Wala ta tagtabu, kar ku yi ma juna giba. Wala tumaru, kar ku yi gaddama. Kaga wannan tanaza'u jayayya kenan, tamaru gaddama. Wala tukhalifu, kar ku yi rantsuwa. Yace amma a bracket ya ce kadhiban bal wala sidqan, banda wallahi tallahi billahi lazi, ko da da gaske ne, ballantana ma da ƙarya. Kiyaye rantsarantsi. Wala tasabu, kar ku yi zage ne ku zagin juna, banda zage zage. Wala tashamatu, kar ku yi shammati, shine dariyan keta. Wani mutum ya wuce ya faɗi kyal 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 kyal, ko kuma ha ya ji daɗi, na ji daɗi wani haba ya jarinsa ya kare, dariyan keta ke. Wala tadlimu, kar ku zalunci juna, zalunce zalunce. Wala tusafihu, kar ku yi wauta. Wala tadajaru, kar ku daga muryoyi, ko da magana duka daga murya. Wala tagfulu an zikirillah, Kada ku gafala daga zikirullah, ambaton Allah, wa anis sala, da sallah, wa alzimu sumta wasukuta, ku lizimci shiru. Sumta da sukut duk ɗaya ne. Ku zamci tsit da bakinka, kai gumu da bakinka, ba za ka buɗe bakin maka ba sai alkhairi za ka faɗa, ko kai shiru. Wa sabra, da dauriya, wa sidqa, da gaskiya. Wato ku lizimci wa'annan gidan, ku zimci shiru da dauriya da gaskiya. Wani wa mujanabata ahli sharri, da nisantan ma'abota sharri, yawa ku nesa da su. Wajtanibu qawla zur, ku nisanci zancen zur, wal kadhib wal fari, da ƙarya da ƙire, wal husuma, wal husumata, da husuma, fada kenan. Wa zanna su, ku guji kuma mummunan zato. Wal gibata, da giba shine yi da wani, wannan mimata, da hada fada, ka ce ai wani, ka je ka ga mace tsegumin wani ga wani. Wa kunu mushrifina alal akhirah munzirina li ayyamikum, ku zamo masu fuskantar lahira. Yanzu lahira ka dosa. Kun munzirina li ayyamikum, masu muntazirina, kai ba munziri, muntazirina li ayyamikum, kuna sawar li ayyamikum, ya ce to ku saura, ku riƙa jiran, ku riƙa dakon ranan ku. Me ranan ku? Ranan bayyanan limamin ku, zuhurul qa'imi alaihi salam min ali Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Muntazirina lima wa'adakumullah, kuna sauraron abin, kuna jiran abin da Allah ya muku alƙawari. Mutazawwidina liqa'illah, kuna masu ɗiban guzuri dun gamuwa da Allah. Alaikum wa alaikumus sakinatu wal waqar wal khushu wal khudu wa dhullul abid, duk yayi kama wannan. Kuma akan a tare da ku a wayan kujerar na akwai sakina da waqar, duk natsuwa ne, da khushu kankan da kai, da khudu duk kankan da kai ne. Wa dhullil abid al khuyyaf, da kuma kankan da kai irin na bayi masu jin tsoro, min maulaha, daga ubangijinta, wato bayi masu jin tsoron ubangijinsu. Kha'ifina, kuna masu tsoro, rajina, kuna masu sare. Walitakun anta ayyuha sa'im qad zahara qalbuka min al-uyubi, qad zahara ba zahara ba, qad zahara qalbuka min al-uyub. Kai kuma mai azumi, ya kai wannan mai azumi, kamar sa zuciyanka ya tsarkaka daga aibobi. Wa taqaddasat sariratuka min al-khabath, cikinka, cikin ranka boyayye, to ka tsarkake shi daga mummunan abu. Wannan zibjismaka min al-qadurat, kuma ka tsarkake jikinka daga ƙazantoti. Jiya da muka zo nan na kunno kai, sai da na ce an rufe wuri ne saboda waɗansu abubuwa da na ji, har na mamman na turare a gashin baki. Gaskiya ba daɗi abin. Har da muka koma gida nake ina ta magana ce kai wannan abu ne bai dace ba. Na san ko mutum ɗayan ya zo nan duk yana iya tuƙaƙe mu da abubuwa, amma dai kai tsafta, tsafta, annazafatu min al-iman, shatrul iman. Mu aka sani da tsafta, mu addinin mu ne ya ce ai wanka da wanki, wanka da tsada ne, wanka da wanki lazim ne. Kai wanka kuma ka wanke ka canza duk kayan da ka sa ka sake wankewa, musamman na ciki wanda suke manne da fatan jikinka. Duk mutum ko da wani bai sami shi ba, yana zufa, shi zufa nan yana fito da dauɗa ne daga jikinsa, sai ya wanke, musamman wuraren da ba su samun iska. To in ya zo nan sai ka ji gum, har da na shigo yau na ce to dam dam da ɗan dama dama, gara dai yau da jiya. Ku da kun ji ni kada ina magana ce to gara yau da jiya, dun jiya kan mashara da daɗi. Allah ya sauke. Shi na zafa sifa ce ta mumina, ya kamata in an shiga cikin su a ga tsab. Mu abin da kai in ka je masallatan mu ka ga mutane koho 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 suna ta daɗi, ka ka kwa po po ka koho ka kwa, wai ce ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mai ina da mu da irin wayannan ne, kazanta kuma ya zama ɓangaren mu. To haka nan shi na tsafta shi ma yana cikin abin da laduban azumi. Ka ga zama fes fes kullum wanka kullum wanki mal.
Amma da sa ka zo ba ka zo kana kanshi, ka sa turare. Mata ba sa turaren da za a ji kanshin sa a waje, amma suna sa na wanda za a ji wanda ke ciki, wanda kuma ya zama suna da tsafta, amma ba a jin kanshin su a waje. Amma namiji yana iya bulbula wanda za a ji a waje. To wannan zif jismaka min alqadurat, ka tsabtace jikinka daga ƙazantoti. Wa tabarra'ata ila Allah mimma ada, ka kuma kai bara'a ya zuwa ga Allah daga wani ba shi ba, kai mamamoninsa bara'a. Wa alastar wilayata lahu, ka tsarkake wilaya zuwa ga Allah. Wasumta mimma qannaha kallahu anhu fi sirr wal alani, ka zama kayi azumi, ma'anin azumi kame, ka kame kenan, kayi azumi daga abin da Allah ya hana ka a ɓoye da a bayyane. Yawa, a bayyane mutane suna iya gani baka yi ba, to a ɓoye ma tsakaninka da Allah kada kai. Wa hashita Allah haqqa hashiyati, ka ji tsoron Allah yadda ya kamata ka ji tsoron sa, fi sirrika wa alaniyatika, a boyanka da a bayyananka. Wa habta nafsaka la fi ayyami sawmika, ba Allah ranka a kwanukan azuminka. Wa farakta qarbaka lahu, ka mai da zuciyarsa ka gaba ɗaya ya zuwa gare shi, shine baka ba komai a zuciyanka sai shi ke. Wa nasabta nafsaka lahu, ka kafa kanka ya zuwa gare shi, fi ma amaraka wa da'aka, ya zuwa abin da ya umarce ka da wanda ya kira ka ya zuwa gare ma da'aka ilai, da abin da ya kira ka ya zuwa gare ya zama yanzu ibadodin da ya ce ka yi shi kake ta tayi kenan. Fa idza fa'alta dhalika kullahu fa anta sa'imun lillah, in kai duk waɗannan to kai ne mai azumi domin Allah. Yawa, bi haqiqati sawmihi, da haƙiƙanin azumi sai sani'un lahu ma amaraka, kana aikata abin da ya umarce ka, shine ma'anan azumi. Ba azumi shine tuwo huta ba. Tuwo da ruwa su kenan an ajiye su, ana hararan su, ana magamu in yamma ta yi magamu. To ba shine azumi ba. Ka ji ma'anan azumi, duk gaɓuɓanka na azumi ne. Yanzu ka tsabtace zuciyarka da jikinka, yanzu ka fuskanci Ubangijinka da kana aikata abin da ya umarce ka, kana bar abin da ya hana ka. To wannan shine ainihin azumi. Wa kullama naqasta minha shay'an fi ma bayyantu laka faqad naqasa min sawmika bi miqdari dhalik. To duk lokacin da ka tawaye wani abu da abin da na bayyana maka ɗin nan, to azumin ka ya tawaye da daidai gwargwadon wannan. Misali idan ka ya fada wani abu, kai ka buɗe ido ka kalla, ta azumi yayi, an tankwara azumi, sana an ji mazu azumi ciwo, an mashi rauni. Ka buɗe su buɗe baki ka faɗi wata magana wadda bata dace ka faɗa ba, ka yi ma azumi rauni. Taban abin da bai kamata ta ba, azumi yayi rauni. Duk abin nan da aka ga, duk in ka tawaye kowanne shi, to ka yi ma azumin ka rauni, saboda ƙarshe azumin ka sai ya koma wani ɗan tsamurarre duk ko ina tabo. In ko ya kammala, ya zama ya kammala, ka kammala shi. To duk lokacin da ka aikata ɗaya ka tawaye daga cikin wa'annan, to ka tabbata ka tawaye azumin ka. Wa inna abi alaihi salam qal, babana alaihi salam ya ce mini, wato wannan Imam Ja'far Sadiq yake faɗin wannan magana, shi kuma babansa Imam Baqir ya ce masa, sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam imra'atan tusabu jariyatan laha. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ji wata mata tana zagin wata makwabciyanta, wa hiya sa'ima, ita kuma tana azumi, ta mai zagin. Fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi bi ta'ami, sai annabi ya ce a kawo masa abinci. Faqala laha kuli, ya ce mata kici. Faqala ana sa'ima, ta ce ya Rasulullah, shi ya Rasulullah ina azumi. Faqala kaifa takunina sa'imatun wa qad sababti jariyatiki, ya ko zaki zama kina azumi Allah ki kare kin zage makwabciyanki. Inna sauma laysa min at-ta'ami wash-sharab, azumi fa Ba na abi wannan annabi yake ga mata azumi ba daga abinci da abin sha ba ne. Wa inna ma ja'ala Allahu dhalika hijaban an siwahuma min al-fawahishi. Allah ya sa waɗannan ci da sha ya hace a ba su ne don su zasha maki daga dukkan abin da bai da kyau. Min al-fi'li wal qawli, na aiki da zance. Ma aqalla suwam wa aktharar juwa, mai yawan mai ƙarancin ma'azumta, mai yawancin mayunwata. Wato akwai mutane da yawa sunansu mayunwata, sun ci yunwa kawai, amma masu azumi kaɗan ne. Tun ketowar alfijir har faɗuwa rana baka ci ba baka sha ba, ba yana nufin lalai ka yi azumi ba ne. Idanka ya yi, kunninka ya yi, hancinka ya yi, harshenka ya yi, bakinka ya yi, kafanka ta yi, hannunka ya yi, duk wa'annan ba su azumi ba. Zuciyanka ka tsabtace, fatan jikinka ka tsabtace, suturanka ka tsabtace, duk wa'annan duk baka azumi a nan ba. Ka zagi wani, ka yi da wani, ka to shikenan, kaga ka sha yunwa amma baka yi azumi. Saboda haka da yawan mutane suna shan yunwa ne kawai, amma masu azumi kalilan ne. Amirul Mu'minin alaihi salawatullahi wa salamu alaihi ya ce kam min sa'imin laysa lahu min siyamihi illa dhama'u wa kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa al'ana. Da yawa mai azumi ba shi da wani abu azumin sa in ban da kishi kawai, ya dai sha dai kishi, amma ba azumi ba. Da yawa kuma masu tsayawa sallah sallan dare ba su da wani lada in ban da sun sha wuya. Habbaza nawmul akayas wa iftaruhum, haka habbaza nawamal akayas wa iftaruhum. Wato ya zai zama ainihin baccin masu hankali da cinsu ya zama duka da azumin sa ya zama ɗaya. Wato kenan ina ma sun ci sun sha kawai sun huta, tunda dai sun sha yunwa ne, sun sha wahala kawai. Daga Jabir bin Yazid daga Jabir bin Yazid daga Imam Baqir alaihi salam ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi Jabir bin Abdullah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Jabir bin Abdullah, a lokaci na ƙurewa ba ko ce min in bari ba, bari in karanta wannan sai in tsaya nan. Ya Jabir, hadha shahr Ramadan, man sama naharahu wa qama wurdan min laylatihi wa sana batnahu wa farjahu wa hafiza lisanahu la kharaja min adh-dhunubi kama yakhruju min ash-shahr. Yace ya Jabir, wannan wata Ramadana ne wanda ya azumin yininsa ya kuma miƙe da daddare wurdi, wato ma'ana nafila, wato wurdin kullu duk dare yana yi kenan, sannan kuma ya kiyaye cikinsa da farjinsa, ya kuma kare, ya kiyaye kuma harshensa, to zai fita daga zunubi da fitan wata, wato watan yana ya karewa, shi kuma zunubinsa ya kare. Qala Jabir, ya Rasulullah, ma ahsanahu min hadith. Jabir ya ce ka ya Rasulullah, wannan hadisi da daɗi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma as'abaha min shurut. Yace kuma mai yayi wahalan sharuɗansa, wato azumi ba ya sharuɗansa na da wuya, kaɗan ne ke iyawa ke ta insha Allah. Allah ka tarshe mu. To da yake na ga lokaci ya ƙure, akwai abin da na so in faɗa amma zan bari insha Allah sai gobe. Yau a wurin mu 30 ga wata ne, yau Alhamis, saboda haka Juma'a gobe 1 ga watan Ramadana. An ga wata ko ba a gani ba? Saboda da lissafin ganin wata ba da istimi ba, yau watan mu ya cika. Da lissafin ganin wata da ido yawa kwana 30. Saboda haka gobe insha Allahu, yau za mu shiga da sanin muna cewa gobe ne farkon Ramadan. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi tahirin. Ya Allah.